Maza da dama suke ta zuwa akan suna so na, suna so su aure ni da sauransu. Kuma na gaya maka mu gidanmu ba a aure under age. Abin baƙin cikin da ya taɓa faruwa da ni a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa ba. Fyaɗe. Da daɗewa ne tun ina ƙarama. Na bar abin daga ni sai su, amma sai da abin ya taɓa ni, tunda abin sai da ya dinga kawo min matsaloli daga baya. Idan har namiji ya fito zan yi aure ko wani abu, sai a ce mishi wannan wanda aka yi wa fyaɗen za ka aura da sauransu. Har yanzu abin yana taɓa ni a wani ɓangare. Makeup ma ciko ne, in kina kwalliya kin yi ciko. Eyelashes, ana ƙara gashin ido, ana ƙara gashin kai, ana komai, wasu ma suna sa farce da sauransu. Kaga duk kin yi ciko. Ko man shafawa kika shafa jikinki yayi kyau, fatar ki tayi kyau, ai kin yi ciko tunda ba naki ba ne.
Amma ke a lokacin da suke miki wannan kalaman, ke baki ciko ba, kawai suke neman su ɓata miki suna kenan.
To, shi dai kayan nan dai a haka aka ɗinka mana shi. Yana ɗaya daga cikin abin ma da ya fara kawo mana matsala. Na yi na yi in fahimtar akan cewa Rarara ba saurayina ba ne, amma abin ya ci tura. Ina da matsala da wata, ban san me na yi mata ba da sauransu dai haka. Sai ya ce min ba abin da zai same ki, irin ya ce kawai ba abin da zai same ki insha Allahu. To daga wannan maganar mu na ƙarshe, sai kawai da daddare sai aka ce min mota ya buge shi ya mutu. Wallahi na yafe mata duniya da lahira.
Ni na ga dama Ina
Lokacin da aka
Ya za ka ɗauka?
kamar
Ni a matsayina na tsoho ni ma
Da mijina yake dawowa a gida.
yadda kake, yadda tarbiyyar gidanku.
Manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su a nan arewa wanda muna kallon.
To da farko dai sunana Maryam Ahmad. An haife ni a garin Abuja, na yi makaranta a garin Abuja. To iyayena dai a garin Abuja suke. Daga baya kuma na dawo Kaduna, na ƙarasa makaranta a garin Kaduna, a yanzu kuma ina aiki a garin Kano.
Na'am, to ya aka yi kika shigo masana'antar Kannywood?
Masana'antar Kannywood dai, to ni ma kawai na tsinci kaina a ciki ne. Ba ni na zaɓe shi ba, shi ya zaɓe ni.
Eh, kamar ya kenan?
Saboda ƴan uwana family friends ne da ƴan Kannywood, irin sanadiyan dai Zahraddeen Sani na san ƴan Kannywood da dama har muka zama abokanai, suka ta ce min abin zai min kyau, abin zai min kyau. To ni kuma a lokacin ina so in zama soja. Ina so in zama soja, burina shine in zama soja a wannan lokacin. So kawai dai haka na tsinci kaina a cikin Kannywood yau da gobe.
Shi Zahraddeen Sani me alaƙar ku?
Zahraddeen Sani abokin yayana ne, yana zuwa gidanmu na Kaduna. A nan muke mutunci da muke haɗuwa muke mutunci da su da sauransu dai haka. In za su yi shooting sai in je kallo.
To ya za ki iya tuna yadda aka kika soma shiga gaban kyamara?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba, saboda a lokacin idan na tafi irin wurin shooting, wani lokaci irin sai a ce min in yi special appearance haka, in ɗan fito a cikin wasu gurare irin sina-sinai ɗaya biyu haka sai in yi. So shine kawai. So na ɗan yi irin wa'innan ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Tun da tun Ibro ma yana raye, Allah ya ji ƙansa.
Waɗanne fina-finai ne waɗanda kike ji da su a cikin fina-finan da kike?
A gaskiya duka fina-finan da na yi, ba fim ɗin da nake matuƙar ƙauna kamar fim ɗin Ɗan Jarida. Ina son fim ɗin Ɗan Jarida sosai saboda labarin irin ɓangaren da na yi, role ɗina a fim ɗin ya ɗan shafi labarina kaɗan, irin tarihin rayuwata.
Wace rawa kika taka a shi Ɗan Jarida?
Na taka rawa ta 'yar gata, 'yar lele, kuma wanda ta taso ba uwa ba uba, wacce take da burin ceto mahaifinta da ya shiga cikin wani hali.
Yanzu na fahimce ka. Da na ɗauka ka munafince ni ne.
Ba shi da hankali a wajen sanar da ni gaskiya, musamman abin da turke shi akai. Ni ne na turke shi akai ya sanar da ni.
To ke ce kika fito a wadda ake zargin wata bazawarar mahaifinki ko tsohuwar matarsa ta yi awon gaba da shi a Legas ko?
Haka ne. Maraban Jos.
In kika ce labarin nan ya tasiri a gare ki, wani zai ce kin taso ne a cikin maraici ko kuwa?
To, a kusan haka ne, na taso a cikin maraici ko ban taso a cikin maraici ba. Saboda na taso na girma ba a gaban iyayena ba, na girma a gaban yayyina, irin antina haka da sauransu. Irin tun ina ƙarama ina da farin jini, kowa yana so ya ɗauke ni. So haka ne, irin yau in wannan ta ɗauke ni na ɗan yi kwana biyu haka a gidanta, wata ɗaya, wata biyu, sai.
Sai in je gidan wannan nan ma haka, irin haka na dinga yi rayuwata.
Waɗanne ƙalubale kika fuskanta na rayuwa kawo yanzu?
Na fuskanci ƙalubale kala-kala a rayuwata ta duniya, musamman a ɓangaren soyayya da kuma ɓangaren rayuwa. Kuma sannan na fuskanci ƙalubalen duk mutumin da na yi wa halacci, a ƙarshe sai ya min butulci.
Menene abin da ya taɓa ɓata miki rai a rayuwarki?
Abin baƙin cikin da ya taɓa faruwa da ni a rayuwata wanda ba zan taɓa mantawa ba, abin da ya lalata min rayuwa mana.
Me ya lalata miki rayuwa?
Fyaɗe. Da daɗewa ne, tun ina ƙarama.
Lokacin kamar shekarar ki nawa?
12.
A Kaduna ne ko a Abuja?
A Kaduna.
To garin yaya?
Ni ma ban sani ba. Ban sani ba.
Misali lokacin baki da wayo haka ko kuwa?
Shekara ta 12.
Eh, to me ya faru misali?
Kamar yadda na gaya maka, tun ina ƙarama ina da farin jini a wurin mutane. Kuma da shike da nake ƙarama irin ina da gashi sosai haka. So kuma ina da ƙiba irin ɓako-ɓako ɗin nan. So sai irin maza da dama suke ta zuwa akan suna so na, suna so su aure ni da sauransu. Kuma na gaya maka mu gidanmu ba a aure under age. Har waƴansu suke ganin ma irin amma ɗora mana auren a bar ni a gida, idan na kai shekarun sai a yi biki. Iyayena duk ba su yarda ba. So sai wani mutum, irin wata haka take ɗan zuwa gidanmu take ɗauka na, irin tana so na, irin ɗan raka ni nan, raka ni nan haka. Sai wani mutum ban san shi ba a lokacin dai, an ce yana saida motoci, babban mutum ne sosai a wannan lokacin ma. Sai ya biyo ta hannun matan irin shi yana so na da sauransu. So ban san me ya faru ba har ya bata kuɗaɗe masu yawa. So bayan abin da ya faru ya faru, kawai cewa ta yi kamar take ɗauka na normal a gidanmu, zo ki raka ni nan. Ta ɗauke ni muka je, sai ta ajiye ni a wurin mutumin, ta ce ina zuwa, bari in je in dawo. Sai ta siyo min Fanta saboda a lokacin ina matuƙar son Fanta. Sai ta bani sai na sha. To kurum ma ni kaina ma tashi ne kawai sai na ga mutumin yana kuka. Babban mutum ne sosai a wannan lokacin ma. Shi kansa ma kawai ya nuna cewa bai ma sani ba. Kawai yana dai ganina da ita kuma shi ya ɗauka yadda take haka nake, kuma bai san ƙarama ba ce ni saboda ina da ƙiba, ina ƙarama.
An ɗauki wani mataki a kai?
Ba a ɗauka ba saboda ba a san mutumin ba, kuma ko ni ban faɗa ba. Kuma ka ga a lokacin bana gaban iyayena, ina wurin yayyina. To idan iyayena suka ji za su yi tunanin ko dan ni ba 'yarsu ba ne shi yasa suka bar ni.
Lokacin kin bar abin kenan a cikin zuciyarki?
Na bar abin daga ni sai su, amma sai da abin ya taɓa ni, tunda abin sai da ya dinga kawo min matsaloli daga baya. Idan har namiji ya fito zan yi aure ko wani abu, sai a ce mishi wannan wanda aka yi wa fyaɗen za ka aura da sauransu. Har yanzu abin yana taɓa ni a wani ɓangare.
To menene kuma abu na farin ciki da ba za ki manta da shi ba a rayuwarki?
Akwai lokacin da babana kafin ya rasu, ina gurin taron tatin tatin. Don daga gurin taron tatin tatin ne ma babana ya rasu, ban ma sani ba. To ina wurin taron tatin tatin ne da yayata. To bayan mun dawo gida sai muka kira babanmu a waya, sai nake faɗa masa cewa irin ina da matsala da wata, gashi gashi abin da yake faruwa. Ban san me na yi mata ba da sauransu dai haka. Sai ya ce min ba abin da zai same ki, irin ya ce kawai ba abin da zai same ki insha Allahu. To daga wannan maganar mu na ƙarshe sai kawai da daddare sai aka ce min mota ya buge shi ya mutu. Bayan mun dawo, don har ya rasu ɗin ma, saboda taron namu da safe ne, har ya rasu ɗin ma aka ta kira na, aka ta neman mu a waya, wayoyin mu a kashe, ba mu sani ba sai da daddare muka ji labarin cewa babanmu ya rasu, sun samu matsala da ɗan uwan shi da sauransu dai haka, can matsalolinsu dai. Har ɗan uwan nasa ya ce sai ya kashe shi, kuma da ya fita mota ya buge shi haka dai da sauransu. Zai dawo Abuja daga Maiduguri sai mota ya buge shi ya rasu. Har yana cikin tafiya ne ma yayi parking a hanya kawai sai ya tsaya. Abin dai kamar mafarki. To wannan kalman da ya faɗa min na ƙarshe a kullum shi ne abin da in na tuna yake bani farin ciki saboda Ya ce ba abin da zai same ni, shi ya sa ma ƙila babu abin da yake samu na. Duk wani sharrin da ya zo muke saɓani da shi.
Allah ya ƙara tsare.
To jama'a, a faɗi alkhairi ko a yi shiru.
Baka mutu ba ɗan zango.
Yanku.
Gawar Adam Zango.
Masana'antar Kannywood kin yi fice, kuma sannan kin yi fice a dandalin sada zumunta na TikTok. Masu bibiya sukan ga yadda yake hawa live, kina da gida a wannan dandali inda ake sada zumunta. An kuma san ki a fage na siyasa. Ya aka yi kika shiga fagen siyasa?
To ni dai da ba na siyasa, amma sai akwai lokacin da na yi aiki da Sunusi Oscar 442. So sanadiyansa sai na fara tafiyar Kwankwasiyya. Na yi tafiyan Kwankwasiyya sosai sosai a wannan lokacin. So daga baya kuma sai na fara mu'amala da Rarara, inda daga baya saboda kara da kuma ƙaunarsa ɗin da nake, sai na fara tafiyar da yake ciki, watan tafiyar APC.
An ga gudunmawar da kika taka a ita ƙungiyar satin satin ta Dauda Kahutu Rarara. Kuma wanda wataƙila za a ce wannan ya ƙara fito da sunanki har ma ana miki laƙabi da Auta. Kina ne kika samo sunan Autan ko kuma dama kina da wannan suna?
A'a, a nan na samo sunan. Shi Rarara da kansa shi ne ya bani wannan sunan, saboda a lokacin a 13-13 babu ƙararrama irina. Na fi kowa ƙanƙanta a cikin tafiyar. Sannan kuma irin duk wani rikici dai na ɓangaren social media idan ya taso, ni ne nake sauri-sauri in tare shi.
To a wannan lokaci kin sha ƙalubale na wasu su miki abin da kuke cewa da bad comment ko kalamai na ɓatanci ko cin zarafi idan kun kare abin da kuke yi. Ya kika riƙa ji a wannan lokaci?
Gaskiya na ji babu daɗi sosai, musamman ma wata kalmar da ake wasu za su dinga ce min karuwa ko wani abu. So a gaskiya in mutum ya ce min karuwa ina matuƙar jin zafi sosai, saboda duk gidanmu mu mata ne, mahaifiyata ta haifa mu mata bakwai ne, maza uku. So idan aka ce min karuwa ina matuƙar jin zafi, saboda tun ina ƙarama nake ji ana ce mata ta haifi 'ya'ya mata karuwai, 'ya'ya mata ba su da amfani, 'ya'ya mata kaza irin. So tun ina ƙarama nake jin zafin wannan kalmar. Shi yasa idan mutum ya ce min karuwa Rarara ko karuwa ko wani abu, ana karuwanci da ku ko wani abu, ina matuƙar jin zafi sosai. Ba ma ni ba, ko wata na ji an ce mata karuwa mace, ina jin zafi gaskiya.
Idan Maryam ta fito matan gari 'yan kallo ne, amar su farar saka gun Mali amsa daidai ne. Taka alau Maryam, ga Maliya ga Maryam, amarya ya kunya, angon ta farar laya.
Shekaru baya kaɗan an ta yaɗa wasu hotunan ki ana cewa wai masu garkuwa da mutane ne suka yi garkuwa da ke. Me gaskiyar wannan labari?
Gaskiya ne. A lokacin na fito ne na taho Abuja, na je aikin Oscar 442 inda ake wani waƙar Zulum ne a Abuja, ana shooting ɗin waƙar Zulum, aka kira ni daga Kaduna na tafi Abuja. Da na je Abuja na tashi a wurin wannan aikin. To a lokacin na saro kayayyaki da dama da kuma wani akwati haka na kwalliya. To shi akwati idan ka gan shi za ka ce gwal ne, saboda irin yanayin jikinsa baƙi ne da golden haka. So a lokacin bayan an tashi daga gurin aikin na fito zan tafi gida. So ka san abu kaman gold haka yana attracting ɗin idon mutane. So da daddare ne haka na fito dan bayan mangariba kusan isha. Sai mota irin na fito bakin titi zan ƙarasa gida a Abuja. Sai mota irin na tsaya ina tsaye da mota, sai mota ya tsaya irin ina na ce guri kaza zan tafi, suka ce to ba matsala shigo. Sai na ga irin tun a nan ma jikina dai ya ɗan ban kawai dai ka san in Allah ya abu zai same ka zai same ka. Kawai ina hawa motar sai na ga kawai sun rufe min fuska, sun sa akwatin a baya, kawai sun tafi da ni, sun rufe min baki. Shikenan yanda aka yi suka tafi da ni kenan.
Ya rayuwarki ta kasance a hannunsu?
Gaskiya na sha wahala sosai, saboda sanadiyan wannan sace ni da aka yi har sai da na zo bana gani, saboda duka na ɗin da aka yi sosai da kuma wuyana inda aka ɗan yanke ni. Ka san in za su kira 'yan uwanka a waya suna dukan ka irin saboda 'yan uwanka ka yi ihu ko ka yi kuka 'yan uwanka su ji kana cikin matsala haka, a tura musu kuɗi.
Kwanan ki nawa a hannunsu?
Ban daɗe ba, kwana na 2 ne a hannunsu. Allah ya fitar da ni da kuma addu'a.
Eh, ƙarshe me ya faru amma suka sallame ki?
To gaskiya a lokacin dai basa da shike su ƴan a lokacin asalin kidnappers ne, ba irin na yanzu ba. Ka san yanzu abin kamar sawa ake a yi. Shi kuma a wani lokacin mutane wanda kawai suke buƙatar kuɗi, kuma su basa kama irin matar aure ko wani abu. Yara kawai suke kama ƴan ƙanana wanda suka san in aka kama su za a damu da su a gida sosai. So duka ire-irenmu ne ƴan mata a gurin da yawa. Zaka ga wasu a ce wasu ma akwai wanda da dama ma miliyan 50 ma an bayar ma ba su sake su ba. Amma ni miliyan 2 kawai aka bayar suka sake ni.
A kwanakin baya akwai cece-kuce da aka yi bayan wani talla da kuka yi. Har ma ita ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar ku ta Satin Satin ta fito ta yi nasiha da jan hankali akan ciko. An ga yadda kika ɗauki zafi wajen mayar da martani, har wasu ma suka cewa wai ke ce ma shugaban masu yin ciko ɗin nan, shi sa har kika ji haushi. Me ya faru ne a lokacin har kika ji zafi?
A lokacin gaskiya ban mai da martani ba. Saboda kowa ya ga irin cin mutunci da cin zarafin da aka yi min a wannan lokacin. Amma sai na kawar da kaina. Wanda hakan ya jawo ko fita na yi haka sai a dinga tsokana ta, mata su dinga zuwa suna shafa min baya ko na sa wani abu a cikin jikina ko wani abu, ire-iren waɗannan abubuwan suka yi ta faruwa tun bana jin haushin abun har abun ya fara ɓata min rai. Amma ban taɓa tankawa ba har wasu suka shigo cikin life ɗina suka ci min mutunci, na yi raddi, aka zo aka ce da wata nake yi kuma ba da ita nake yi ba a wannan lokacin kenan. So shine kawai abin da na sani. Amma kowa ya sani an ci mutunci na iya cin mutunci. Wanda hakan har ya jawo ma wanda zan aura a lokacin har ya ce gaskiya a ɗan dakata da maganan auren saboda ganin yanda yake ana ɗaukan hotuna na ta baya na, ana posting, ana maganganu, ana ci min mutunci haka na rashin ɗa'a. Shi kuma mutum ne wanda gaskiya ba mutum ba ne irin wanda aka san shi a social media ko wani abu, babban mutum ne, sai ya ɗan dakata da maganan auren.
Yanzu kun samu daidaito da shi?
Ba mu samu daidaito da shi ba, amma muna mutunci.
To bayan wannan abun, ke menene matsayinki game da ciko ɗin da mata ke yi?
To kowace mace dai an san ta da gyara, kuma idan har a misali kina mace ba kya gyara, to me kika yi kenan? Ai baki yi komai ba. Tunda kowace mace ai tana ciko. Komai ma a jikin mace ai ciko ne.
A'a, ban gane ba.
Eh mana, makeup ma ciko ne, in kina kwalliya kin yi ciko, eyelashes, ana ƙara gashin ido, ana ƙara gashin kai, ana komai, wasu ma suna sa farce da sauransu, kaga duk kin yi ciko. Ko man shafawa kika shafa jikinki yayi kyau, fatar ki tayi kyau, ai kin yi ciko tunda ba naki ba ne.
Amma ke a lokacin da suke miki wannan kalaman, ke baki ciko ba, kawai suke neman su ɓata miki suna kenan.
To shi dai kayan nan dai a haka aka ɗinka mana shi. Ba mu ne muka je muka sa wani abu a ciki ba ko kuma muka ce a ga yanda muke so a gan mu ba. A haka kayan ya zo tunda kaya ne na talla.
Kayan ne suka zo da cikon su kenan.
Kaya a haka kaya suka zo, ba wani abu.
Wai kin taɓa yin aure?
Ban taɓa aure ba.
To amma kin ce kin fuskanci ƙalubale da dama a soyayya. Yaushe ne kika fara soyayya?
Na fuskanci ƙalubale da yawa mana a soyayya. Na fara soyayya tun ba yanzu ba, tun ina ƙarama mana, tun ban san ma meye soyayya ba har na sani.
Ya soyayya ta kasance?
Kawai dai na sha wahala ne. Saboda a lokacin to na yi wa soyayya bauta sosai. Shi wanda zan aura a lokacin ina matuƙar son sa. Mu kuma gidanmu ba a yin aure under age. Dole sai kin kai Yauwa, dole sai kin kai shekara 20 za a yi miki aure.
Wato ba a yi wa mutum aure a da ƙarancin shekaru.
To ni kuma a lokacin ina ƴar ƙarama, kuma Allah ya yi ni da farin jinin samari sosai. Shi yasa mata ba sa cika so na gaskiya. Saboda ina da farin jini a wurin maza sosai sosai. Allah ya yi min farin jini.
Wato kina ganin babban ƙalubalen da kike fuskanta a wajen yankin mata kishi ne saboda yadda Allah ya miki farin jini.
Sosai ma kuwa. Baya wuce haka.
Ya ƙalubalen soyayya ya ci gaba da kasancewa bayan shi wannan da lokacin shekarun ki bai kai ba kuma kina masifar son shi?
To matsalar dai ba daga ni ba ne. Da farko dai ƴan uwana ba su yarda ba, amma da suka ga abin ya ci tura sai suka bar ni akan in yi auren. So ni da kaina daga baya sai na gane cewa ba so na yake yi ba. Saboda a lokacin gaskiya na taso a cikin gata iya gata. Kuma a lokacin ina ganin shekara ta 13 a duniya aka siya min mota. Saboda ba a son ma in nemi wani abu in rasa. Saboda ana ganin kamar ko na wani abu ne nake nema a gida irin ban samu ba, shi yasa ko nake cewa ina so in yi aure ko nake cewa bana son in zauna a gida, ina son in zauna da ƴan uwana ko wani abu. Sai aka siya min mota, a ƙarshe ma motar bashi na yi. Shi saurayin nawa.
To daga nan fa sai waye ya sake zabaro zuciyarki?
Gaskiya daga shi na yi soyayya da dama, amma dai Sai a hankali.
Eh, me ya faru da soyayya?
Gashi nan dai.
Misali, wani zai ce kin ce kina ta son soyayya ba kya ɓullawa. A ganin ki me ya janyo kike samun matsala da samari?
To ban sani ba, maybe rashin sirri. Ka san wani lokaci akwai kyau idan kina soyayya da mutum, ki ɗan sirrinta kada a san waye saurayinki. Saboda daga an san waye saurayinki, wata kowa ba kowan kowa ba ne shi, kawai burinta shine kawai ta raba ku. Tana ganin maybe a wurin shi kike samun wannan ƙaruwan ko wani abu, to shine.
Kenan ƙawaye sun taɓa ƙwace miki saurayi?
Da yawa ma sun sha rarraba ni da samarin, kuma daga baya samarin su dawo. Duk da ma ni in namiji ya fita a rayuwata in ya dawo ban cika da bana karɓan shi gaskiya.
Amma ke wane irin so ne kike yi wa samarin naki?
Ai ni ban iya soyayyar wasa ba, ko ƙawa ce in dai ina son ki, za ka ga kawai na zaƙe ina son ki ne kawai da gaske. Wannan abun ma yana ɗaya daga cikin abin da yake cutata.
Kina da saurin sabo?
Yauwa, ina da saurin sabo shi gaskiya, ina da saurin sabo kuma ina da saurin yadda.
To yanzu akwai tsayayye?
To yanzu dai bani da saurayi gaskiya.
Amma an ce shi Zahraddeen Sani kun taɓa yin soyayya da shi tun a wancan zamanin.
A'a, ba mu taɓa soyayya da Zahraddeen Sani ba.
Shi Oscar fa?
A'a, Oscar Baba kuma. A'a, ba mu taɓa soyayya da shi.
Wasu na ganin wai saɓaninku da sakatariyar Rarara kamar akwai alaƙa, wai an ji ƙishin ƙishin kina son Rarara ne.
A'a, ko ɗaya. Hasali ma eh to haka ni ma na ji an ce gaskiya ne, yana ɗaya daga cikin abin ma da ya fara kawo mana matsala. Amma kuma na yi na yi in fahimtar akan cewa Rarara ba saurayina ba ne, amma abin ya ci tura. Shi ne kawai.
Menene ya faru kuka fara samun matsala?
Gaskiya ban sani ba. Kawai ni ma kawai gani na yi an daina min magana da sauransu, inda na same ta na tuntuɓe ta, na tambaye ta akan cewa idan wani abu ne na yi mata, ya kamata ta faɗa min abin da na yi mata in sani. Na tuntuɓe ta da kaina, wannan ina maka maganar shekara 3 zuwa 4 baya ne. So sai ta nuna min akan cewa ita ta ma girma in mata irin wannan tambayar. To shikenan sai na ƙyale ta. Muka ci gaba da tafiya a haka. Shi ne kawai.
Eh, misali yanzu menene abin da ya faru aka ga an jiyo ku a rana, amma an ga wani bidiyon ki yana ta yawo da wasu maganganu da wasu ke cewa kamar ko ba a hayyacin ki kika yi wannan maganganun ba.
Ai duk wanda ya sani ya san ina da haƙuri ko bani da rigima. Sai dai kawai ƙarƙarinta duk wanda zai magana dai ya ce ina da rawan kai, ina da rawan kai, ina da rawan kai. Kuma rawan kan nan dai na kowace mace tana da rawar kai. Kuma ni a asalin abin iya abin da zan iya sani shine kawai ni ina da fara'a ne da mutane, kuma ni kowa nawa ne, faran-faran kawai nake yi. So mutane suna ɗaukan in kana da fara'a da mutane da wasa da dariya shine wai baka da kamun kai ko wani abu. Shine kawai. So abu ne wanda irin an daɗe ana yi min, ana ta min, ana ta min, ana ta min. In na je wurin biki cin mutunci kala kala dai haka. Tun abun baya damuna kamar dai na faɗa har ya dawo ya fara ɓata min rai. Irin na kau da kai, na kau da kai, na kau da kai. Kuma iya tunanina shine idan ma ina da problem da mutum, a iya zaman da muka yi da iya mutuncin da muke yi, wani lokaci a yi tafiya a kwana wuri ɗaya, a tashi wuri ɗaya. In har da gaske mutum ba shi da wani ƙuduri a kanka ko kuma mutum zuciyarsa ɗaya yake zaune da kai, kamata yayi idan ya ce idan ya ga wani canji daga gare ka, kamar yadda ni da na ga canji daga gare ta na tuntuɓe ta, ta nuna min ita ta girmama in mata irin wannan tambayan. To ni ma a nawa tunanin idan ta ga wani canji daga gare ni kamata yayi ta fara tuntuɓa na. Lafiya, irin me yake faruwa nake mata wannan abun ko wani abu. Amma inda za ka gane cewa akwai wani abu a ƙasa, kawai sai aka je aka kai ni ƙara, aka ce wai an kai ni ƙara. Ni kaina ma da na ga 'yan sanda mamaki na yi da sauransu dai haka. So a iya tunanina ni bani da wani dabi da ita, amma abu ne wanda ya ishe ni, ya ishe ni, ya ishe ni. Kuma ko waye zai zargin maybe wataƙila ita take sa su, tunda abu ne wanda da waƴannan mutanen suka fito suka yi min rashin mutunci. Sai kika bibbi su waƴanda suka yi min wa'innan rashin mutuncin kika tuttura musu kuɗi. Inda suka fito social media suka dinga cewa mun gode, mun gode wacce mun gode, ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba, gaba ɗaya wa'innan mutanen da suka yi min wa'innan abubuwan. So a madadin ki tsawatar ko da za ki musu alheri, alheri ba a hana mutum ya ma mutum alheri ba. Amma kamata yayi ko da za ta masa alheri at least ta nuna musu cewa irin wannan abubuwan da suke yi bai dace ba, in dai da gaske take ba da wani take yi ba. Ta nuna musu cewa wannan abubuwan da suke yi bai kamata ba kuma ba daidai ba ne ba da sauransu.
Amma sai ta ba su ƙwarin gwiwa. Wannan kamar ƙwarin gwiwa ne, mutum ya yi abin da ba daidai ba, ka zo ka tuttura masa kuɗi, ai ya samu ƙwarin gwiwa, tunda wannan abin sai sa suka ci gaba da yi.
Me ya janyo kika yi waɗannan su kalamai da ake ganin sun yi zafi a dandalin TikTok?
To kamar dai da na faɗa, duk inda nake ban tsira ba. Ina live ban tsira ba, ina zaune ban tsira ba, wurin biki ban tsira ba, ko ina ban tsira ba. So abu ne wanda har ya kai ga har na rufe comment section ɗina gaba ɗaya ma, saboda ma kar ma an ga abun ma da zai ɓata min rai. Amma sai zamana ma har a live ina in na shiga cikin live ana yi min, ana yi min, ana yi min, ai kowa ya gani, ana yi min, ana yi min, ana yi min. So abin da ya fara ma kawo magana har ya kawo magana ma shine prank. Wasu yara ne suka yi min prank, abokanai na, inda nake ce musu ƙarya ne prank kuke waye waye, suka ce ba prank ba ne. Daga baya dai suka ce min kuɗi suke yake so zai tafi Kaduna waye waye. Na ce musu tsakaninka da Allah ba prank ba ne, ya ce wallahi ba prank ba ne, na tura masa kuɗin. To daga nan ne matsalar ta fara samuwa, wannan prank ɗin nan. Sai irin because ka san abokanai muna akwai irin maganganun da zaka yi da abokananka haka a waya normal na wasa da dariya. So ba su ciccire maganganun ba, sai suka yi posting ɗinsa a haka. Sai mutane suka dinga zuwa suke min comment a nan irin baki ma ga komai ba tukunna, ai tunda kika rabu da wacce, ai yanzu kika fara gani yau irin matsaloli.
Su waye su suka yi miki shi wannan naɗan murya?
Su MJ Talent ne, MJ Talent. So shine kawai. So bayan an gama wannan prank ɗin nan, har da na ga rubuce-rubucen sun fara karkata zuwa wannan ɓangaren, sai na kira su a waya nace su cire wannan prank ɗin, da Allah bana son comment ɗin da ake yi, kawai su cire shi. So a wannan lokacin na hau live da daddaren, ina hawa live shine sai suka ƙara biyo ni cikin live ɗina, sai suka dinga cewa ai wallahi sai mun yi ajalinki, sai irin wa'innan abubuwan.
Su waye suka miki wannan magana?
Su yaran. Kawai sai raina ya ɓaci, irin kawai sai na ji abin bai min daɗi ba, kawai sai na tanka. Nace to shikenan, idan ba yi ajali na ba kaza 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 kaza. Shine.
Yanzu su waɗannan maganganun kin janye su yanzu? Ana ganin kamar kin ɗauki zafi, kin faɗi maganganun da masoyanki ma ke ganin cewa kamar bai kamata a ce kin faɗa ba.
Haka ne. Ni kaina na faɗi maganganun kamar da na faɗa, raina ne ya ɓace kuma an ƙure ni ne. An ƙure ni, abin yayi yawa. Abin yayi yawa, abin yayi yawa, abin yayi yawa. Kawai na ji zafi ne sosai kuma har yanzu ina jin zafi. Saboda in aka riga da aka cuce ka, kawai an cuce ka.
An ce kamar kina cikin damuwa, ana yin barazana ga rayuwarki, menene abin da yake faruwa?
Haka ne. Tun da wannan 'yan sandan ban san wanda ya nuna musu gidana ba, amma tun da suka san gidan nan suka ci gaba da zuwa min gida, suka ci gaba da kuma basa tashi zuwa min gida sai da daddare. So suka yi ta zuwa min gida dai haka dai. Ban bi su ba saboda na ɗaya ba zuwa suka yi za su yi arresting ɗina ba, kuma zuwa suka yi ko da uniform ko wani abu ba. Zuwa suka yi suka ce ana gayyata ta, kuma ni a iya sani na da doka, tunda ina da yayana ɗan sanda ne, kuma ina da yaya kuma shi ma major soja. To a iya sani na da doka shine idan aka zo aka ce ana gayyatar mutum, farko ma ba zuwa gidansa ake ba, a waya ake kiransa a ce ai mu ne daga kaza kaza, ana gayyatan ka, ana son ganin ka a wuri kaza. To idan baka je ba shine za a zo gidanka, idan baka je ba kuma sai a ɗauki mataki. So amma ni a iya tunanina ma abu na zagi ba wani kisan kai ba ko sata ko fashi ba, ai ba wani abun tada hankali ba ne. Ni hankalina bai tashi ba, kawai dai abun ne na ga kaman an so kawai a biyo min ta hanyar cin mutunci ne, shi yasa ban je ba. Na tura lawyer na.
An ce lamarin har ya kai ga zuwa shalkwatar 'yan sanda da ke Bompai. Me ya faru a can?
Gaskiya ne, na kai 'yan sandan da suke zuwa ne na kai ƙara, saboda ita wacce take ƙara na ta ce ta janye, kuma sun ci gaba da zuwa min gida. Suna ta zuwa kuma cikin tsakiyar dare, ƙarfe 2n dare, ƙarfe 12n dare, ƙarfe asuba, haka dai kamar wanda ta yi fashi. So da aka tuntuɓi ita wacce ta ce ta kai ƙarar nawa, sai ta ce ita ba ita take turo su ba. To kaga ba ita take turo su ba, to kaga ai dole in je in kai ƙara in san me yake kawo su. To kuma tun da na kai ƙaran su Bompai, aka kira DPO, DPO sai ce bai san da maganar ba. Shi dai abun ma da ake ma shi gaskiya bai sani ba. So aka tuntuɓe su dai da sauransu dai suka neme ni akan in zo muyi magana muyi maslaha da su, kuma ba su ƙara zuwa ba gaskiya. So a haka muka bar case ɗin, idan suka ƙara zuwa sai a ɗauki mataki. Amma tun da na kai ƙaran su ba su ƙara zuwa ba.
To ita yanzu kun samu daidaito, komai ya wuce?
Ni dai kamar yadda na ce dama tun farko ban san me na yi mata ba, kuma na tuntuɓe ta na tambaye ta abin da na yi mata bata faɗa min ba. Wallahi na yafe mata duniya da lahira.
Me za ki faɗa wa waɗanda suka ga ganin kamar baki kyauta ba tunda ana wannan wata?
To abin da zan faɗa wa waɗanda suke ganin ban kyauta ba shine mai raɗaki dai shi ya san inda yake masa yoyo.
Kawai dai a bar kaza cikin gashinta. Amma ni kaɗai na san abubuwan da na gani kuma ni kaɗai na san abubuwan da na ji.